To idan za a ɗauki ma'aunai na abin da ya sa mutane suke sha'awar komawa demokaradiyya, to a gaskiya za mu ga cewa har yanzu da sauran rina a kaba. Dalili na farko shine cewa ɗaya daga abin da ake wa mutane roman baka shine cewa demokaradiyya tsari ne wanda zai kawo zaman lafiya. To amma idan aka kalli tsawon shekaru 26 nan, za mu ga wannan abun ya gagara. Domin ƙasar ba ta taɓa samun kanta cikin matsalolin tsaro ba ta fanni daban-daban kamar a yanzu. Sannan abu na biyu kuma, abin da yasa ake shauƙin demokaradiyya shine cewa tsari ne wanda zai kawo ci gaba. To shi ma nan ka duba shekaru 26 nan, za ka ga cewa rayuwar 'yan Najeriya ga yunwa, ga talauci, ga hauhawar farashi, ga rashin aikin yi, wanda duk wa'annan ya sa yanzu Najeriya tana kan gaba-gaba a cikin da suka fi kowa talauci da yunwa.
To, Profesa, zai yi wahala a shafe shekaru ɗaiɗaiɗai har guda 26 ya zama na a ce babu wani ɓangare kuma da aka ɗan samu wani amfani ko kuma aka samu ci gaba.
Kwarai da gaske akwai, ba za a ce wai demokuraɗiyya ba inda ba a samu ci gaba ba. Don haka a wannan karan babban ci gaban da aka samu shine cewa an samu shekaru 26 soja bai shigo ba. Kaga idan ka auna wannan shekaru 26 ɗin sun kusan ninka wa'ancan ƙoƙari da muka har guda uku. Na farko kawai shekaru 6 aka yi, na biyu an yi huɗu, za a shiga ta biyar soja suka tankwaɓe ta, na uku ko ma tashi demokuraɗiyyar ba ta ba. Sannan abu na biyu da za a iya ci ganin ci gaba shine cewa akwai abubuwa da ake kira kamar infrastructure, abubuwan more rayuwa, ga titi, ga gada sama, ga gada ƙasa, ga dai abubuwa da aka ta yi wa. Sannan kuma je kamar ɓangaren ilimi, duk da ingancin ilimin ya sakwarkwace, amma za ka ga makarantu da yawa ana gasa, wannan jiha ta yi jami'a misali, waccan ta yi da abubuwa. Duk da dai ba za ka ce ga ingancinsu 100% ba, amma dai aƙalla dai za a iya nuna a ce ga wasu abubuwa da aka iya yi cikin wannan tsawon shekaru 26.
Masu iya magana na cewa in kana da kyau ka ƙara da wanka. Wace shawara za a baiwa su shugabanni da kuma mutane wajen ganin an ciyar da shi wannan tsarin mulki na demokuraɗiyya gaba?
A bar mutane su yanke hukuncin akan suwaye za su shugabance su. A yi zaɓe tsakani ga Allah, kuma wa'anda mutane suka zaɓa a bar su. Sannan abu na biyu, su kansu shugabannin kuma sai sun koma sun dawo daga rakiyar cewa siyasa da gwamnati hanya ce ta azurta kai. Sai kuma abu na uku shine mu masu zaɓe mu daina da a ringa amfani da mu ta wasu abubuwa, ko amfani da kuɗi, ko amfani da ƙabilanci, ko amfani da addini, ko ɓangaranci. Mu tsaya mu rinƙa zaɓe mutane a bisa cancanta.